A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ahli baitihi haqqa qadarihi indaka ya rab wa miqdaril azim. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a duk lokacin da muka haɗu, mukan ɗan tattauna akan abin da ya shafi rayuwar mu da kuma addinin mu, wanda wannan gida mai albarka, gidan talabijin na SC Press TV, ƙarƙashin mu'assasar Zainabiyya take ɗaukan nauyi. Yau ma za mu ɗaura daga inda muka tsaya a baya. In ba ku manta ba, mun ɗauko jerin zamammaki da suka gabata wanda muke ta bayani akan Ahlul Baiti da irin abubuwan da suka same su da irin yadda suka gudanar da rayuwarsu. To, mun tsaya ne akan Imam Hussein alaihi salam, musamman abin da ya shafi waƙi'ar Ashura da abubuwan da suka yi da suka faru a wancan na masifu da ya samu Ahlul Baiti alaihi salam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana Ahlul Baiti alaihi salam ne a matsayin amana a gare mu dukkanin al'ummar musulmi, musamman lokacin da ayan nan ta sauka, qul la as'alukum alayya ajran illa al-mawaddatan fil qurba. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su wane ne waɗannan zul qurba ɗin, ma'abota kusanci gare ka? Saboda idan muka kalli makusanta manzo, akwai mabambanta mutane. Kamar idan muka duba lokacin da wannan ayan ta sauka, inna ma yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira, a cikin suratul Ahzab aya ta 33, manzon Allah ya ɗauki abin lulluɓewa, wato mayafi, ya lulluɓe wasu mutum guda biyar daga ciki, wanda su ne mafi kusa da shi da ma'anar Ahlul Baiti da kuma ma'anar siyaƙin wannan ayar. To, akwai hadisin da ya zo na babin fada'il Ahlul Baiti, musamman a Sahih Muslim ko kuma wannan littafin Mukhtar al-Ahadis. An tambayi Zaid bin Arqam game da manhum, su wane ne Ahlul Baiti, shin matan manzon Allah suna cikin Ahlul Baiti? Sai Zaid bin Arqam yake cewa a'a, ba sa ciki, amma Ahlul Baiti alaihimus salam su ne wanda Allah ya haramta ma cin sadaka, su ne Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Ja'faru, sai kuma Ali Abbas. Waɗannan su ne. Shi zai sahabi a lokacin ya girma, shekaru ya masa yawa, yake faɗin waɗannan su ne Ahlul Baiti. Amma a cikin ahlul baitin manzon Allah mun ji ko da hakan ne, amma akwai waɗanda suke da daraja na musamman a cikinsu, musamman wanda manzon Allah ya sa su a cikin bargo lokacin ayatul mubahala ta sauka, inda Allah yake cewa ta'alau nadau abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Lokacin da wannan ayan ta sauka, manzon Allah ya fito da mutane guda biyar, wanda ya fito da shi da kansa da kuma Imam Ali alaihi salam, sai Sayyida Zahra alaihi salam, da kuma Imam Hassan da Imam Husaini, wanda su ne ya sa su a cikin wannan bargon. To, Imam Hussein alaihi salam wanda muke magana a kansa ya kasance ɗaya daga cikin wannan ashabul kisa ɗin. Kuma dukkaninsu idan mutum ya duba zai samu a tarihi gaba ɗaya al'ummar da manzon Allah ya bar su a matsayin amana a gare su, su ahlul baitinsa gaba ɗaya kashe su suka yi ɗaya bayan ɗaya. Bayan wafatin manzon Allah, tarihin musulunci babu daɗi ga wajen wasu, amma da daɗi ga wajen mai neman gaskiya, saboda shi yana buƙatar gaskiya ne ya kuma hau. Tunda kullum addu'ar mu Allahumma ihdina siratal mustaqim, ko kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina Siratal mustaqim, muna karantawa Fatiha, ma muna yawan addu'o'i. To alhamdulillahi, wannan haske na addini da kuma karatu da muke da tsarkin niyya to sai Allah subhanahu wata'ala ya haska mana Ahlul Baiti. Manzon Allah ya ce su za mu bi, to kuma sai muka riƙe su hannu biyu. Amma ga waɗanda ba su bi tafarkin gidan Ahlul Baiti ba, tarihi bai musu daɗi. Shi yasa suka lulluɓe abubuwan, suka lulluɓe abubuwan, ba su san za a yi mu ba a yanzu, wanda mu za mu iya bincikowa mu karanta kuma mu faɗa ma mutane. Saboda su suna cewa kaffu amma shajara bainahum, wato a kame daga abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Wai kar ka shiga, ba ruwanka, babarka da babarku suna faɗa, in kaga suna yi kar ka shiga, wa zaka goyi baya? Haka suke kwatanta mana su. To amma dai ko ma baka shigan ba, ai ka san me gaskiya. To a taƙaice abin da nake so in ce a nan, dukkanin Ahlul Bait alaihimus salam ɗin da manzon Allah ya sa su a bargo ko kuma ya fito da su wajen mubahala, Imam Ali da Sayyida Zahra da kuma ‘'ya'yansu Hassan da Husaini, sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan ɗaya bayan ɗaya kashe su. Sayyida Zahra bayan manzon Allah ba da wani jimawa ba aka tafi har gidanta da wuta za a banka ma gidan wuta. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ɗa ne ga Imam Ali alaihi salam. Shi ma Imam Ali mijin Sayyida Zahra, kowa ya riga ya sani, yana masallaci aka je aka kashe shi, sakamakon wasu daga cikin Khawarijawa suka yi ittifaki akan su kashe Imam Ali da kuma Muawiya da kuma Amr bin As. Sannan kuma Imam Hassan shi ma guba aka bashi. Sai kuma wanda muke magana da shi, shine wanda tasirin shahadarsa ya girgiza dukkanin mutumin da yake da insaniya. Domin shi Imam Husaini, kamar yadda muka faɗa a baya, ba na musulmai ba ne ko 'yan Shi'a kaɗai, a'a, na Kirista ne, na dukkanin mutumin da yake neman haƙƙinsa ne ko kuma yake duba darajar ɗan adamtaka. Wannan shine a taƙaice. Za mu tsaya a nan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad.